أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 13 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekarar 1447, daidai da 3 ga watan 12 shekara ta 2025. Wannan kuma shine ƙasar na 691 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanin su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da babban malamin, Malam Albani, Allah ya kanshi da rahama, ya assasa domin da awarsa ta salafiya. Allah i da nufin malam, Allah ji kanshi, kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna cin kitabu zakati a wannan littafi din. A makon da ya gabata mun fara cikin hadisan da malam ce babu zikirin khawarij, babin da ya zo na ambatan bayani game da khawarijawa. Khawarijawa, kamar da ya gabata, wasu al'umma ne waɗanda suka yi tawayewa al'umman musulmi, suka yi tawayewa shugaba na musulunci. Wannan ana ce da su khawarij. Da yake muna karatu, za mu biyo da bayanan su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu, da sauran masail da shi malam ya tattauna a wannan babi mai sharhi kenan. Annabi ya fara ba labarin kamar muka ji karanta a makon da ya gabata. Asalin su na wani mutum ne ko wasu mutane sun ga manzon Allah ya rabon ganima, suke ganin ba a masa daidai ba, kuma har sai ya faɗi wata magana. Shi ya sha bamban da Ansar da Quraisha da suke wace magana. Su ba su tumuncin manzon Allah da rashin adalci ba, cewa suke mu muna ganin mun fi dacewa da wannan dukiya fiye da wa'yancan. Amma shi da ya zo saboda wauta cewa idil, manzon Allah kai adalci. A wata rama aka ce cewa manzon Allah, wallahi wannan rabon ba a nemi yarda Allah cikin shi ba. Allah shi kyauta. To za mu tashi hadisi na gaban da malai ce qala haddathana Uthman bin Abi Shayba, haka ne ko nan ne? Qala haddathana Jarir an Umara bin Qaqa بهذا الإسناد، قال وألقمة ابن علاثة، ولم يذكر عامر بن الطفيل، وقال ناتئ الجبهة ولم يقل ناشئ. وزاد: فقام إليه عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: يا رسول الله، ألا أضرب عنقه؟ قال: لا. قال: ثم أدبر فقال إليه خالد سيف الله فقال: يا رسول الله، ألا أضرب عنقه؟ قال: لا. فقال: إنه سيخرج من ضيء هذا قوم يتلون كتاب الله لينا رطبا. وقال له وقال قال عمارة: حسبته قال: لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل ثمود. ما حدثنا عثمان بن أبي شيبة، عثمان بن أبي شيبة ما wannan hadisi. قال حدثنا جرير، جرير ba mu hadisi، an Umar bin Qaqa, daga Umara dan Qaqa, bi hada isnadi, wannan isnadi wanda ya gabata. Sai malam yake cewa qala, shi Umar dan Qaqa sai yake cewa wa Alqamatu bin Ulatha, ya ce a cikin lissafin waɗanda Annabi ya raba zakka kuɗin nan ya ba su, Aqra bin Habis, Uyayna bin Hisn da sai ce wa Alqama, ya ce Alqama ibn Ulatha. Wa lam yadhkur Amir bin Tufail, shi bai kawo shakka cewa ko Amir dan Tufail ba, ma'ana ya sarha cewa na hudun da aka ba wannan duke shine Alqamatu bin Ulatha din. Wa qala atashirwa ibn Qaqa cewa nati'ul jabhati, cewa ya ce nati'ul jabhati. Me nati'ul jabhati? Mai katon goshi ba, wanda goshin shi ya burtso gaba haka. Walam yaqul nashi'u, bai ce nashi'u ba, sai ce nati'u madadin nashi'u. Ruwa ibn Alqama wa ruwa Umara ibn Qaqa sai ce nati'u, bai ce nashi'u ba. To me bancin nati'u da nashi'u? Duk ma'anarsu ɗaya ne, amma a adalci ko kuma amana ta ilimi shine yadda malamin ka ya kantar da kai haka za ka karantar da wannan. In nassi ne kenan, kakka canza masa. Waza da kuma ya ƙara a tafa cewa faqama ilaihi Umar bin Khattab, sai na Umar dan Khattab ya tashi ya tinkari wannan mutumi din. Faqala, sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ala adribu unqahu, bana sara wuyan wannan ba? In sun ce haka, abin suke nufi shine bana sara wuya ba, ba wai inda ki wuyan shi ba. Asalin darbu shine duka ko? To amma abin suke nufi a nan wajen mene? Ba in sa ba ka bari in sare wuyan shi ba? Qala la, annabi ya ce a'a. Qala, sai ce thumma adbara. Wannan mutum ya gama tsiwar shi, ya wuce, ya juya, ya ba da baya. Ana kallon shi tun annabi ya hana su su mai komai. Sai wani sabu ya ga har yanzu dai ko dai Umar ne ba a so ya sare wuyan nan. Faqala ilai Khalid bin Saifullahi, Khalid wanda ake lakafi da Saifullahi, wannan suna annabi ya same shi Saifullahi Maslul. Allah ne ya sa masa suna Saifullahi a gazwat Mu'uta. Annabi ya da kwamandoji guda uku, Abdullahi bin Rawaha da Jafar da Zaidu. Duk sai da kuma aka wa'annan kwamandoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so uku, sai zama rundunar sojojin musulmi babu kwamanda. Khalid ibn Walid sai ya carba, sai an sai ya ci gaba tun da cikin sojoji. Shine annabi yana Madina ke ba su labarin cewa an kashewa ne, ko roƙa mai gafara, an kashewa ne, an kashewa ne, yanzu runduna ta ba kowa. Amma sai ce ga saifun min suyufillah can ta ɗauka, shine Khalid ibn Walid. Shi zaka yi ta mai kabin Saifullah, kuma hakikatan bizzat ya zama Saifullah din, dan abin da ya kaddara rayuwar shi kenan. Ina fatan fahimta, inda ya kaddara rayuwar shi, kuma shi dan masu kuɗi ne. Dan masu kuɗi ne, kuɗi irin kuɗi sosai da kake jin masu kuɗin nan. Baban shi Walidu ibn Mughira mai kuɗin gaske ne. Ina fatan fahimta. To amma dai duk da ya kamata ya ci gaba da kasuwancin baban shi ne, amma tun da suka shiga musulunci sai suka gudanar da rasa sadaka a cikin addini. Kan lokacin da ya ce shi kanshi ma, shi kanshi, in kun tana mun kanta a cikin Muslim ɗin nan, bayan maganar zakka da aka je an so zakka, ya ce ba zai ba da ba. Kun tuna? Annabi ya ce ai kuna zaluntar Khalid ne, domin duk dukiyar da kuke kallo ya tattara ya mai da ta waƙafi, ba zakka cikin dukiyar waƙafi. Ina fatan fahimci wannan abu. To ba dukiya ba, shi da kanshi ta kai akwai sanda ya ce shi ma kanshi ya zama waƙafin. Kun fahimta ko? Shine lokacin da Abubakar ya rasu, kafin Abubakar ya rasu ya tara rundunar yaƙi, lokacin an fara yaƙi da lokacin da Musailamatul Kazzab ɗin nan, wanda tun a zamanin manzon Allah ya fara cewa shi ma wai annabi ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Har yana manzon Allah wai Allah ya raba ƙasa, ya ba shi rabi, kaza da kaza. Ya taɓa zuwa wajen manzon Allah sai Musailama cewa manzon Allah zai imani da manzon Allah, amma da sharaɗin in bayan ba manzon Allah ya zama shine zai ci gaba da annabta. Annabi ce ba zan maka wannan sharaɗin ba. Da ya koma sai ya ce to ai Allah ya raba ƙasa ne, shi annabi da nashi ɓangare, shi nashi ɓangaren. Ai shi ne rubuta mashi Musailamatul Kazzab din. Ina fatan fahimci wannan abu. To da bayan manzon Allah sai fito da sojoji sosai haka, sai na Abubakar ya aika da masu yaƙar shi, ya karye wannan runduna ta farko. Shine Khalid, shi kuma yana can lokacin an tura shi. Kun san bayan rasuwar manzon Allah an samu rikita rikita mai yawa ko? Kun gane? An samu rikita rikita, banda Allah ya taimaki al'ummar nan da irin Abubakar Siddiq, da ba san hal za a tsinci kai a cikin musulunci ba. Ina fatan fahimta. Ga wanda suka ce ba su ba da zakka ba, amma za su yi musulunci babu zakka. Ina fatan fahimta. Ga wanda suka ce su ba zakka ba musuluncin gaba ɗaya. Ga wancan kafirai sun taso sun yunƙuro.
Za su kawo hari Madina. Ga cikin gida kuma wasu na cewa kwamandan da manzo Allah ya na yaƙi bai shi kamata a cire shi a sa wani. Ina fatan fahimta. Amma dattijan nan sai da Allah ta maki dai balance ɗin duka wani abubuwan gaba ɗaya, duka cikin ikon Allah maɗaukakin sarki. Bai kwanta ya rasu ba sai da ya gama komai, ya ɗora Umar ɗoɗar akan hanya. Ina fatan fahimta. Wancan da suka ce za su kawo hari na farko, rundunar cikin gida ɗin nan, Abubakar ce sai ta tafi jihadin nan. Tunda manzo Allah ya ɗau wannan yaro ɗan shekara 16, Usama ɗan shekara 16, bai taɓa shiga wani rintsin yaƙi ba, amma kuma annabi ce shine kwamanda. Dan Allah in hankali ne kuma za ku ce to a samu tsohon janar mana dan Allah. Ko ba haka ba? Da hankali yake abin ko? Da haka sabai ka ku zarge su lokacin ya Abubakar, abu bi muke gudu. Sojojin mu yanzu ga su nan da yawa, mu kwashe su mu tura su yaƙi can ƙasar Roma, Rome, can wajen Sham, mu tura su yaƙi. Ga kuma muna jin labarin kafirai za su kawo mana hari. In muka haka aka hari, to za mu kare kanmu kenan? Kun ga hikimar ta farko kenan. Kuma a hankalce za ka yi ganin wannan, eh, kuma shawara ce. Haka ne ko ba haka ba? Ana za a kawo maka hari, sai ka kwashe sojoji ka tura wani wajen? Ina fatan fahimta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma Abubakar ya ce to tunda annabi ya ƙulla wannan yaƙi, ni ko ba zan kwance shi ba. Tunda annabi kafin ya rasu ya shi rundunar nan, dole rundunar nan sai ta tafi, ko da za a zo a tsatsage mu ne a garin Madina, Allah sai sun tafi. Duk mashawarta ɗin nan, su Abubakar, su Umar, su Abdurrahman ɗan su Sa'id bin Zaid, su Sa'ad bin su Ali dan Abi, duk suka gama ba da shawara. Abubakar ce attafau, sai an tafi, tunda annabi ya kulla, to ba za a kwance ba kuwa, sai an tafi. To da suka ga dai ba yadda za a yi, in ka sallama. To suka ce to kuma in za a je yaƙin, ai sai a nemi a canza sojan, a canza kwamanda, a samu wani tsohon soja kamar Khalid ibn Walid ko Bara'u bin Malik, ko a samu wani Umar ɗin Khattab ko kuma Amr bin As, ga sojoji manya-manya. Abubakar ya ce wallahi annabi ya sashi in cire shi, kada Allah na mu wannan ranar. Ina ba ta fahimta. Lalle shi ɗin nan da annabi ya sa shi za a je. Umar shi fi kowa ja in ja. Abubakar ya duka mai ce kai Umar, in same ka a can filin yaƙi kawai. Umar ya shirya zai tafi. Sauran sahabbai suka ce ina za ka yi? Ce Abubakar ya ce in tafi, ni ma in shiga sojoji, dama na cikin sojin da annabi ya sa. Sauran sahabbai suka ce dan Allah Abubakar, ka bar Umar ya zama shine abokinka mai taya ka shawari akan abin nan. Sai ya ce a sai dai in Usama ne ya yafe mashi, amma in Usama bai yafe mai ba, dole tafi soja. Ina fatan fahimta. Aka je aka lashi Usama, Usama ce to na yafe Umar. Shine kawai sa Umar bai je wannan yaƙin ba, ya zauna tare, zama waziri na manzon sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yarda. To yanda fara kauda wannan matsala kenan, ya tura su ina aka tafi. Duk inda suka tinkara da wannan kura ta buɗe, ce suwaye wannan? Ce a sahaban Muhammad ne wanda ya mutu kwanan nan, eh, shi din dai su ne suka fito da wannan ƙarfin haka, kamar ba a masu mutuwa ba. To wannan akwai abin da suka taka. Duk sai Allah ya jefa tsoro kan kafiran da ke shirin kawo hari Madina. Ina fatan fahimta. To kajin da Abubakar ya maganin waɗannan abin kenan. Sannan sai da Abubakar, Allah ƙara masa yadda, masu ƙin ba da zakka suka zo su ma, mu yanzu muna zama manzo Allah muna bashi zakka, amma yanzu za mu musunci, mai sallah, mai kaza, mai ake, amma ba mu ba da zakka ba. Abubakar ya ce ai yadda ake musunci a zamanin manzo Allah, mutuwar manzo Allah ba ta canza shi ba, mutuwar shi ba ta canza komai ba, yadda kuka san ana a zamanin Allah kaza ci gaba da yi. Sauran sahabbai suka ce ta Abubakar, tunda su ne sun ce su ba da zakar, ba zakka ce ba za su yi ba, su musunci, a ɗan lallaba su mana, ai su tasu da sauƙi aka wanda suka fita musuluncin ma gaba ɗaya. In aka yi hankali sai a je a wataran kuma an gama da wancan manyan matsaloli, sai a dawo ta kansu. Ya ce ina, ai attafau, sai dai su ba da zakkan nan, ba kuma ɗage ƙafa ko kaɗan. To ya zaka ce zaka yaƙi ma mutane sun ce ya su musunci, zakka ce ko ba su bayar ba? Ya ce zan yaƙe su akan sun ce ba su ba zakka ba. Sai ka kawo mai hujja, sai zama hujjar tashi ce kuma umirtu an uqatila nasa hatta shadu an la ilaha illa fa idza fa'alu dhalika asabu minni dima'ahum wa amwalahum kaza. Sai Allah ya annabi ce mene? Illa bi haqqil islam.
Sai Abubakar ya ce to kaji ai bi haqqiha, wannan haƙƙin Islam ne. Sannan Allah buɗa su fahimce shi, sannan suka ce to ja gaba mu tafi. Ya ce to na ga su ma tun da na ƙi da suka zo shi za su shiru yaƙi su kawo mana hari ne, mu je mu tare su a waje kaza. Aka tura sojoji har da su Aliyu dan Abi Talib a lokacin aka tafi. Ile ko a sha sun haɗo runduna can aka je aka fara fafatawa. Labari ya zo Abubakar shi ma ya hau doki bi su can aka je aka karasa yaƙi din. Sabai suka ce dan Allah ka je, in ka je aka gama da kai to wa zai kula da mu kuma kenan, ma'ana waye shugaban kenan kuma. Sai aka je aka gama. To dan da aka buga ɗaya aka yi biyu da su aka karya kadarin su, sai ga sun dawo sun ce to yanzu za mu yi sallar, za mu yi azumin, za mu yi zakka kuma. Wani lokacin malam ba a ɗaga ƙafa a lokacin a inda aka expect ɗin rauni a wajenka, to kakka nuna rauni. Kun fahimta? Saboda su da yawa yana suna ganin to ai rauni tun daga manzon an ɗauke manzon Allah shikenan komai ya kwance. To shi sa Abubakar ya dage sai ya nuna tsauri a wajen. Ina fatan fahimta. Da haka aka samu tsayo al'amar komai. Shi ma Musailamatul Kazzab haka aka yi masa. Abubakar ya fara to su kuma na can nesa shine aka ba tura musu rundunonin yaƙi. Aka tura musu Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid shine ya je mene? Ya je fafata da su. Aka je a yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab, a nan ne aka kashe manyan mahaddata Qur'ani cikin sabon manzon Allah wajen guda nawa? Na manta adadin mai yawa. Kun fahimta? Akwai wanda riƙe adadin? Adadin sabai masu yawa mahaddata Qur'ani, wanda shi yasa Umar ya firgita ya ce Abubakar wallahi kai maganin matsalar a haɗa Qur'ani waje ɗaya. Kun san da Qur'ani na kwakwalen mutane ne, wannan na da sura kaza, wannan na da sura kaza, ba haɗa shi waje ɗaya ba. Umar Abubakar ya ce ya zan haɗa Qur'ani bayan Annabi ya haɗa ba? Abubakar ya ce wallahi alkhairi ke ba sharri ba. Saboda yanzu ana kashe alarmomin nan ka zuwa nemi wata sura ba ta gaba ɗaya. Sannan Abubakar ya tara sabai suka ce wallahi alkhairi ne, sannan aka ce to aje a yi. To bayan an gama can ƙasar Rum an je ana yaƙi yankin Sham, ƙasashe ana fafata ana yaƙi ana yaƙi, yaƙi yaƙi cinyewa. Sai na Abubakar dama ya tura Khalid kuma ya tafi can ƙasar Farisa, yankin Iran, Iraki, Afghanistan can wajen yana can, sai ya ce ka baro can wajen ka naɗa wani, kai ka dawo wajen Rome Empire domin sun taron tsiya kuma kai ne zaka iya da su. Tafi. Shine Khalid ya taho wajen, ya zo wajen Abu Ubaida shine komanda, shine sai ya zo ya ce da shi in ka zo Abu Ubaida sa ga a komanda, kai kuma kai ne komanda a yanzu. A Umar ya ce dan me za ka yi haka? Da Abu Ubaida da Khalid wa ya fi nagarta a ciki? Abubakar ya ce Abu Ubaida ya fi nagarta, ya fi addini. Ce ya za ka sa Khalid a kan shi? Ya ce kware ko ba shi ba, ko kai ke sojoji ko ni ke sojoji, Khalid ya fi mu cancanta ya zama kwamanda. Amma addini kuma Abu Ubaida ya fi. To an je an ansa kuma Allah ya ba nasara. To Abu Ubaida yana Khalid na cin yaƙi, sai kuma labari zo masa cewa Sayyidina Abubakar Allah ya masa rasuwa. Ana wannan fafatawar ƙasa tsakanin musulmi da Turawa a lokacin. To shi kuma Umar yana hawa daga can farko wanda shine ya sauke Khalid ya naɗa Abu Ubaida. Ina fata fahimta. To shine Allah labari zo ma Abu Ubaida a Khalid cewa ai yanzu an sau. To da takarda ta zo Abu Ubaida ya ta jujjuyawa, ya zai ga Khalid wannan magana, kuma ta zo ma ana cikin yaƙin ne, sai ya gaya mashi har sai da aka ci nasara a yaƙin tukuna. Sai ya gaya mai ce to dan wannan da kake gaya mu, wallahi ko ana cikin yaƙi gaya mun zan sauka. Yace ni ba wani abu nake nema ba, mulki ko shugabanci ko abu abin nan ke sai ne a lokaci ya ce kai to ba ma wai wannan ba, ni din ma ka yadda ga ni ma na zama waƙafi, na ba Allah kai na gaba ɗaya. Ina ba ta fahimci wannan abu. Ka ji mazan fama kenan. Ulaika hizbullahi, wannan su ne wa ahluhu, walau lahum ma kana fil ardi muslimu. Wannan su ne mutanen Allah na hannun daman Allah. Mai waƙa ke cewa ba dan su ba da ba wani musulmi a bayan ƙasa. Wa radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya ƙara masa yarda gaba ɗaya. To da haka wannan suna, sunan Saifullah, ba wai laƙabi ne ko ne ga masa, annabi ne ya sa mai suna Saifullahi.
Kuma haka ya karar da rayuwar shi, amma abin takaici, shi ya so ya mutu a wajen yaƙi ne, sai zama mutu a wajen yaƙi ba. Dan wani ritsin idan ya shiga, sabai sai sun ɗora kai a hannu. Ina fatan fahimta. Kuma ya je ya fito, kuma sai ya zo rashin lafiya a gida zai mutu. Shi ne ke ce kai falana mai aina jubana, Allah wadan matsorata. Haka yi mutu yana cewa ce yanzu ni ba rintsin da bai shiga ba, na burin mutuwa, na shiga rintsin, amma gashi zan mutu a ɗakin mace, zan ɗaki yanda kowa ma, yanda mata ke mutu a gida, haka ni ma zan mutu. Allah ya samu dace. Ko gaskiya faɗa ko baka ba, jikin shi kuma suka da yanka sun fi guda 80. Nan an soke an ɗinke, ai daman ka je makashin, ai dole yanda kake wasu kai ma za a maka dama. Ina fatan fahimta. Shi sa sanda ake fafatawa jama'a, ake bugawa, kakka ɗauka kai ma ba za a maka azaba ba ne, kai ma za ka sha. Yadda kake wahal da su, kai ma za a wahal da kai. Ina fatan fahimta. Ai Allah cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Kawai ban ce wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Dole sai an fafata, sai an yi abin nan, sai a wannan. Kuma haka gwagwarmaya ta gada. In ba za ka iya ba, kawai ka ja baki ka shirka goma sai da tumatir kawai abinka. Ku ta gaisa da 'yan mata. Me kike so? Tumatir na nawa? Ke kin cika son banza ke kuwa. To a shi ga ka je can sai ka huta. Amma gwagwarmayar tabbatar da gaskiya da rusa ƙarya, a sai an tsaya gaskiya, sai kuma ka shirya duk abin da biyo baya. Eh, sai an sha wuya, kuma a nan ne izza take. Ina fatan fahimta. Sai ka biya farashin wahala ta malamin ke, ka shirya da talauci, ka shirya da tsangwama, ka shirya da kaza da kaza, sannan za a yi. Kuma ba wanda ya iya ba da gudunmawa cikin addini gadan-gadan wanda bai fuskanci irin wannan matsalolin ba. Ba fa addini ba, ko gaskiya ka ce za ka tsaya ba ruwanka da addini, sai ka fuskanci wannan abin. Ka duba Nelson Mandela, irin wahalar da ya sha a rayuwa. Shekarar shi nawa a gidan yari Nelson Mandela? A ɗaure ya fito, a ɗaure ya fito, har sai da Allah ya bashi nasara, ya ga mafarkin da yake ya tabbata. Yau ba gashi nan ƙasar shi ta koma a irin tsarin da yake so ba. Amma da 'yan fararen fata su ne 'yan tsiraru. Ina fatan fahimta, 'yan tsiraru. Amma kuma suke mene? Suke mulkin ƙasa, suke da tattalin arziki, su ne 'yan siyasa. Baƙaƙe a wulaƙance ce bai da wannan abun ba. Su fararen fata nan zuwa aka fa, zuwa da su aka fa, ba fa ƙasar su ba ne. Aka yi ta wannan gurin sai da Allah ya tabbatar da abin da yake ne. To duk haka a rayuwar take kuma. Allah ne ya sa mu dace. To shikenan sai ce fa qama ilaihi Khalidun Saifullah. Khalid wanda yake Saifullah ne sai miƙe zuwa gare shi, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, da ala adibunu qawbana da kiwe bana saru ya. Fa qala, sai ce la. Fa qala, sai ce innahu sayakhruju min dhi'i hadha, da sannu daga tsatsan wancan mutum, dhi'i shine nasan, daga cikin tsatsan wannan mutumi za a samu wasu mutane za su fito, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, layyinan rataba, suna kanta cikin mai daɗi, sun sauƙi, rataban, ɗanyen shi shatab ɗaya kenan, rataban kuma shi bakinsu baya bushewa saboda daga karatun Qur'ani. Ba za ka samu lokaci ke extra wanda wani surutu ke ba Qur'ani ba. Ina fatan fahimta. Kun ga malami kallo yake cewa hadha huwa fi aksar nuskhin layyinan bin nuni ay sahalan, wa fi kana ce layyinan bi hadha ashar qadi ila iyad ila annahu riwayat al akthar shuyukhi, qala ma'anahu sahalan li kathrati hibzin, suna kanta Qur'ani cikin sauƙi saboda yawan haddace shi da suka yi. Kun fahimta ko? To akwai ta gaba da malam mai sharhi ya aje mana, zan aje a nan, zan ba da amsa na gorin hadda Qur'an da ake wa Ahlus sunna. Ƴan bid'a da suke ta gorin cewa Ahlus sunna ba su haddace ba, Abubakar Gumi bai haddace Qur'ani ba, ubansa ma bai haddace Qur'ani ba. Ina fatan to shi mai sharhi yayi wata magana mai kyau, to ina so muka zo gaba ne sai mu ba da amsa kyakkyawa akan wannan lamari din. Mujarradin hadda Qur'ani kawai, mujarradin hadda ba ta da aiki da aqidar musulunci ba, ai ba wani hasali ma azaba ce. Allah kyauta. Sai ce to wa'annan mutanen Za su ringa Qur'ani sahalan, cikin sauƙi. Me yasa? Li kasrati hibdihim, saboda yawan haddace Qur'ani da suke yi. Amma za ku ji abin da Annabi faɗa a kansu. Wakila layyinan ay yatluna yalwuna alsinatahum bihi. Wasu ka ce layyina ɗin nan suna markwada harshen su da shi, ay yuharifuna ma'ani wa ta'wilihi, suna karkata ma'anar tawilin sa. Wasu ka ce qad yakun min al-lini fi shahada wa mailu. Allah samu dace. To wannan kenan. Sai ke cewa qala, sai ce qala Umara, sai Umara dan Qaqa ke cewa hasibtuhu qala, kuma ina tsammanin ma manzo Allah ya ce, malami na ya koya min cewa manzo Allah ya ce la in adraktuhum, lallai idan na riski wa'annan mutanen sanda za su taru su zama wata jama'a, la'aqtulannahum qatala samuda, sai na kashe su kisa inda ake wa samudawa. Samuda me fa da su? Fa akadhatuhum sayhatu bil haqqi faj'alnahum ghutha'an fa huwa liqaumin adh-dhalimin. Ko tsawa aka masu gaba ɗaya, suka zama kamar suka zama ga sunan sar'a kanan ajazu na khalil, duk su mutu gaba ɗaya lokaci ɗaya. Aka ce Annabi ya ce to inda zan ga saka zan masu kisan kare dangi. مالك قال حدثنا بن نمير قال حدثنا بن فضيل عن عمر بن قعقاع بهذا الإسناد وقال بين أربعة نفر: زيد الخير والأقرع بن حابس وعيينة بن حصن وعلقمة بن علاثة أو عامر بن طفيل. وقال ناشه الجبهة كرواية عبد الواحد، وقال إنه سيخرج من ضلي هذا قوما، ولم يذكر لئن أدركتم لأقتلهم قتل ثمود. ما ليتو حدثني محدثنا محمد ابن نمير، يتي محمد ابن نمير بام حديثي، قال حدثنا ابن فضيل، ابن فضيل بام حديثي، عن عمر بن قعقاع، daga dai wannan Umar dan Qaqa din, bi hadal isnad, wannan isnadin, wa qala, ya ce baina arba'ati nafarin, Annabi ya raba wannan kuɗi da Aliyu aiko masa da shi tsakanin mutane guda huɗu: Zaidul Khairi, wato Zaidul Khairi wanda asalin sunan Zaidul Kaili, amma Annabi ya canza mai zama mene? Zaidul Khairi kenan. Wal Aqra bin Habis, da Al Aqra ibn Habis, wa Uyaynatu bin Hisn, da kuma Iyan dan Hisn, wa Alqamah bin Ulatha, da Alqama dan Ulatha, aw Amir bin Ufayl, ko kuma dan anan kuma sai kawo shi da shakka din. Kun fahimta? Wa qala, sai ce nashi'u nashizu jabha, wanda goshin shi ya burtso gaba, kai riwayat Abdul Wahid, kamar da zo a riwayat Abdul Wahid. Wa qala, ce innahu sayakhruju min dhidi hadha, cewa lalle daga cikin tsatsan wannan wasu kaumun, wasu mutane za su fito, zai faɗi irin siffofin su din. Walam yadhkur, sai bi ambata la in adraktum la aqtulum qatl Thamud. Anash bi ambata cewa Annabi ya ce idan na riske su ba zan musu kisan da aka wa samudawa ba. وقال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا أبو الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد يقول أخبرني محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة وعطاء بن يسار أنهما أتى أبا سعيد الخدري فسأله عن الحرورية: هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يذكرها؟ قال: لا أدري من الحرورية، ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: يخرج في هذه الأمة، ولم يقل منها، قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم، فيقرؤون القرآن لا يجاوز حلوقهم أو حناجرهم، يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية، فينظر الرامي إلى سهمه، إلى نسله، إلى رصافه، فيتمارى في فوقه في الفوقة، هل علق بها من الدم شيء؟ Kuma la ce haddathana Muhammad dan Musanna, Muhammad dan Saba da hadisi daga Abdul Wahhab, shi kuma ya ce ya ji sai dan Sa'id yana bashi hadisi daga Muhammad dan Ibrahima, daga Abu Salama, daga Ata dan Yasar, annahuma ataya Aba Sa'id, su biyun nan da Ata bin Yasar da Abu Salama sun je wajen Abu Sa'id al-Khudri, fasa'alahu al-haruriyya, suka tambaye shi daga game da wasu wanda ake cewa haruriya. Su haruriya din su ne dai mene? Su ne dai khawarij din. Za mu ji suna da sunaye daban-daban da ake gaya masu. Kun bince wani abun ko? Ana ce su haruriya, ana ce da su mene? Khawarij, azarika, najada, sun kai kashi wajen 20 da wani abu ko 30. Duk suna ne kuma na khawarija, kusan kowanne kuma ɓangare da nasu suna din.
Amma wannan sunan ya haɗa su gaba ɗaya, Haruriya. Sai aka tambayi Abu Sa'id game da su, hal sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuruha? Kaji manzon Allah yana ambatan wayannan mutane? Qala la adri man al haruriya, ce ni ban san suwaye haruriya ba, ban san wasu haruriya ba, amma walakin ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yakhruju fi hadhihi al umma, wato qaumun, wasu mutane za su fito a cikin wannan al'umma din, shine yakhruju fi hadhihi al-umma. Sai ce wa lam yaqul minha, shi ana shira a nan bai ce minha ba, ma'ana bai ce sai yakhruju min hadhihi al-umma. Kun gane bambancin? Yakhruju fi hadhihi al-umma, yakhruju min hadhihi al-umma. Kun ga akwai bambanci kenan ko? To a wannan cewa ya ji annabi ya ce yakhruju fi hadhihi al-umma qaumun, wasu mutane za fito a cikin wannan al'umma din, tahqiruna salatakum ma'a salatihim, sai kun ringa rena sallar ku in aka kwatanta ta da sallar su. Ya fa yaqra'una alqur'ana, za su ringa kanta alqur'ani, la yujawizu huluqahum, wannan karatu ba zai ringa wuce makoshin su ba, au hanajiran, ko kuma hanajir din su, shine ma'anar makoshin su. Yamruquna min ad-dini, suna fita daga addini, muruqas sahmi min ar-ramiya, yadda kibiya ke fita daga cikin dabbar da aka ramiya, shine dabbar da aka farauta. Idan an samu mutum mai ƙarfin tsiya wanda ya harbi da kibiya mai tsini mai kaifi, kun fahimta abin? Sai ce fa yanzuru rami ila sahmihi, sai wanda ya harbin ga dabba ta faɗa ƙasa, amma zai ɗauki bai sai kalle ta, ila naslihi, a kaifin tsinin abin, ila rasafihi, da zuwa da sandar da take tsinin abin, fa ya tamara fi fuqihi, sai ringa musu ma idan ya kalli fuq, shine inda ake sawa a cikin tsarkiya din, ma'ana zai kalli saman tsinin, zai kalli sandar, zai kalli can inda ake harbawa din. Hal alika biha min ad-dami shay'un, shin koda wani abu ya haɗu koda da jini a ciki? Sai ga babu komai. Kun fahimta? Fita fita, wato kamar annabi na siffanta wannan mutane da yadda suke fita addini, za su shige shi fita tsiro ba kamai tare da su gaba ɗaya. Yadda wancan maharbin gashi dai abin ya shiga cikin ba bai shiga ba, amma ta fita, amma babu alamar komai a wajen. Ina fata kun bace wani abu. To haka za su put a cikin addinin musulunci. To duk za mu zo mu ji. To wannan ya mai da su kafirai. Wasu malaman bisa wayannan suka ce babu shakka khawarijanci kafirci ne, wanda ya auki sifa khawarijanci ya zama kafiri, yayi radda, ba musulmi, saboda irin wannan karatun suna da yawa. Wasu suka ce a ba zama kafirai ba hayan, saboda Aliyu dan Abi Talib da ya yaƙe su, kamar da mu zo mu karanta, an ce sun zama kafirai, sai ce ba kafirai ba ne, tsoron kafirci ya kai su yin wannan abin ma. Ina fatan fahimci wannan abin. So da kuma yadda ya yaƙe su, bai masu yaƙi irin na wanda ake kafirai ba, na kama bayi da sauransu, wanda mu tattauna matsalar insha Allah ta'ala. Wataƙila kuma wannan fahimta ta Ali dan Abi Talib ita ce mafi rinjaye akai. Allah samu dace. Malace qala haddathana Abu Tahir qala akhbarna Abu Wahabi qala akhbarani Yunus an ibn Shihab qala akhbarani Abu Salamah bin Abd الرحمن عن أبي سعيد الخدري وحول السند وقال حدثني حرملة بن يحيى وأحمد بن عبد الرحمن الفهري قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن والضحاك الهمداني أن أبا سعيد الخدري قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو يقسم قسما أتاه ذو الخويصرة وهو رجل من بني تميم فقال يا رسول الله عدل. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ويلك ومن يعدل إن لم أعدل قد خبت وخسرت إن لم أعدل. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه يا رسول الله إذن لي فيه أضرب عنقه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم دعه فإن له أصحابا يحقر أحدكم صلاته مع صلاتهم وصيامه مع صيامهم يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم، يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية. ينظر إلى نسله فلا يوجد فيه شيء، ثم ينظر إلى رصافه فلا يوجد منه شيء، ثم ينظر إلى نديه فلا يوجد منه شيء، وهو القدح. ثم ينظر إلى قضاده فلا يوجد فيه شيء، سبق الفرس والدم. آتي آيتهم رجل أسود إحدى عضديه مثل ثدي المرأة أو مثل البضعة تتدردر، يخرجون على حين فرقة من الناس. قال أبو سعيد: وأشهد أني سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وأشهد أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قاتلهم وأنا معه، فأمر بذلك الرجل فالتمس فوجد فأتي به حتى نظرت إليه على نعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نعتا. To wannan hadisi malik ke cewa haddathana Abu Tahir, malam Abu Tahir wasu hadisi, قال أخبرنا أبو الوهاب، الوهاب حديث حديثا، قال أخبرني يونس بن ما حديث عن بن شهاب ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن، أبو سلمة بن عبد الرحمن يبا حديثي عن أبي سعيد الخدري، أبو سعيد الخدري الله قال ما سيدا. وحول السند، malam sai canza hanya ya ce haddathana Harmala, haddathani Harmala bin Yahya, Harmala ya dan Yahya ba mu hadisi, wa Ahmad bin Abdurrahman al-Fihri, da Ahmad dan Abdurrahman al-Fihri, qala, su bin suka ce akhbarana ibn Wahab, ibn Wahab ya ba mu hadisi, qala akhbarani Yunus, ya ce shi kuma Yunus ya ba shi hadisi, an ibn Shihab, daga ibn Shihab, qala akhbarani Abu Salama bin Abdurrahman, Abu Salama dan Abdurrahman hadisi, wa Dhahhak al-Hamdani. Anan sai aka samu ƙarin mutum ɗaya, shine Dhahhak al-Hamdani. Anna Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, Abu Sa'id al-Khudri Allah ƙara masa yadda ya ce, bainama baina nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwatsam muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yaqsimu qasman, annabi na raban wani wata dukiya. Atahu Dhul Khuwaisira, wani mutum mai suna Dhul Khuwaisira sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa rajulun min Bani Tamimin, kuma yana ga cin kabilar Banu Tamimin. Fa qala ya Rasulullah, ya manzon Allah, idil, kai adalci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce waylaka, kai canka kuwa, wa man ya'dil illa a'dil, idan har ban yi adalci ba, ga mu wanda zai adalci. Qad khibta wa khasirta, kai asara ka tabe, illa adil, idan har ban zama adali ba to kai asara ko ka tabe. Domin wannan maganar ma da ka zo kana adalci ya tabbatar da ita, ko ba haka ba? Ya za ka samu shiga irin manzon Allah ka zo ka ga mai wannan magana? Yanzu kai ko tunu bai baka dama kai ka ga mai wannan magana? Eh, wallahi baka isa ba. Ina fatan fahimta, ko ba haka ba? Sai dai ka ce to illa bai a dai duba halin da talakawa ke ciki, amma kai ka ce ka tuno baka da adalci, wannan abin da kaza ka ai baka wannan gaba. Duk yadda ke son gaskiya ba zai ansa ba, zai faɗa da kai ne. To adalci yasa ka faɗa, ai ce to amma ka asara kuma ka taɓa yin ban yi adalci ba fa. Sannan kuma idan babu adalci, ai kaga kenan ka rusa manzancin ma kenan gaba ɗaya. In dokar su manzanci, to me madogarar ka duniya da kiyama kuma? To shine sai yake cewa faqal Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sai Umar dan Khattab Allah ƙara masa yadda ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, zalli fihi adrib unqahu, ka bani izini game da shi in sara wuyansa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce da'ahu, rabu da shi, fa inna lahu ashaban, yana da wasu abokan tafiya, ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salati, ɗayan ku sai ya wulaƙanta, sai ya rena sallar shin suna sallah. To wayannan fa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Umar. Kuma sahabban annabi kiyaye kowa ba irin su Umar. In yawan sallah ne akwai irin su Usman bin Affan, ina fatan in dai ibada ce, irin su Abu Zar al-Ghifari, su waye, irin su Abu. Amma annabi ya ce da in aka zo wayannan mutane suka zo, idan ka kalli sallar ko ka kalli tasu, sai ka rena taku. Saboda mene? Saboda yawan yi da sun sallame su ɗora wata. Mahaddata alqur'ani ne, kullum suna masallaci. Ina fatan fahimci wannan abin.
Haka za ka same su da yawan karatun Alƙur'ani, ga hadda gangaren, sai a izo 10 ba ya ɓata ba tuntuɓe. Ina fatan fahimta. Ga yawan sallah, za a wata rama ce wa siyama kuma a siyamihim. Kai wataƙila a wata sau uku kawai za ka yi azumi, shi ko wannan in ya yau gobe yi, in ya yi gobe yi, kuma ya guda uku na tsakiyar wata yayi wannan, yayi wannan. A lokacin duk sai kore da wannan abun ka kalli nasu yawan ibada din. Saboda me yasa annabi haka faɗa haka? Saboda da yawa mutane suna ruɗuwa da yawan ibada. Mutane suna mene? Ruɗuwa da yawan ibada. Yanzu da wani zai zo masallacin ne zai fara a gashi yana ta nafilfili. Ina fatan fahimta. An jima gashi da Qur'ani ta karanta yi sati ɗaya na yi, duk sai ya ji hankalin mutanen unguwar nan. Ina fatan fahimta. To amma ba mamaki fa ya aske gemu, ya take wando, ya ba ma san daga ina ke watakila, amma sai ga an ruɗu da shi. Ina fatan kun mutu abu. To mutane suna ruɗuwa da ibada. Shi yasa sai annabi ke cewa to za su ruɗa, in mutane suka auna sai su ga sirrin za ku yin taku, amma takun kuma da kuke ganin haka din to ita ce daidai ba tasu din ba. Ina fatan fahimci wannan abu. To a nan yan bid'a, yan ɗariƙa idan sun tashi magana sai su ce wai mu khawarijawa ne. Ai dama annabi ya ce za ka rena sallar su in ka za ka rena sallar kan ga tasu. Ina fatan fahimta. Shin wannan ita ce siffar mu Ahlus sunna? Mu masu da'awar salafi haka muke ko ba haka muke ba? Yadda suke faɗa ba haka muke ba. Shi ɗan ɗariƙa wace sallah yake yi wadda har za a ce wai za a kwatanta ta? Domin abin da annabi ke cewa shine sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ina fatan fahimta. Ba sallu kama amarakum imamukum ba fa, kama ra'aytumuni usalli. Kenan idan mutum yayi sallah irin yadda manzon Allah ya sallah, ta zama laifi? Ba ta zama laifi ba. Idan yi sallah kamar manzon Allah, to sallar da muke yi muna fa ƙoƙarin kwatanta yadda manzon Allah ne. Ku kuma yadda kuke sallah, yadda kuka dama kuke yin sallah. In ɗariƙa yadda suka dama haka suke yin sallah, yadda ga dama haka suke kiran sallah. Ka je masallacin su ko an jima za su za ka samu tsoho ne ya ja dafa tsawo, rasa me yake yi, magana yake, haushi yake, me yake haka, har gobe suna irin wannan kiran sallan. Ka je ka same su. Haka ne ko ba haka ba? To idan wani zai zo kira sallah yadda manzon Allah ya ce ayi, sai a ce ta zama laifi? A bayan dariƙa da Allah ku gyara wannan magana. Ina fatan fahimta. Idan aka zo annabi cewa ya a daidaita sahu in za a yi sallah, ko ba haka ba? Ya ce al-aqdam bil aqdam, al manki bil manki, ko manakib manki, ka faɗa ta gogi ka faɗa duk idan sahu. Sahabi ya ce za ka ga gwiwa idan sawu tana haɗuwa, mu sahabban manzan Allah, har akan samu danshi na haɗuwar sahu tsakaninmu mu sahabban manzan Allah. Ina fatan fahimta. To haka suke sahun sallah su? Eh, ba kuwa tsaye da gida ma yake yi ba. Ruwa ko gobe ko danjar ba ka je masallacin ka gani, in aka tada sau sai ka je ka dan jona kafarka da wani zai janye da ya koma gefe. Ina fatan fahimta. Idan ka faɗa sai ku faɗa da shi, saboda ba a koya mai ba. Tsayuwar sallar manzon Allah cewa ka fuskanci alƙibla gaba ɗaya gaba ɗayanka, in ya hatta in yatsun kafa ka fuskanci alƙibla, kai ka fuskanci alƙibla ka natsu, kuma sallar nan a yi ta kaza da kaza. Yaushe wanda ya wannan sallah zai zama abin aibatawa? Ina fatan fahimta. Ashe ku ne in za a aibata ku aka kwatanta a aibata, saboda sallar da kuke different, ta sha bamban da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Zaka je ka samu sallah yanzu nan an tada sallah, kafin ka gama sun sallame gaba ɗaya raka huɗu. Ka ce ba yanzu na ina ka ba ce to ai liman ai ba ya bata lokaci. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma me annabi wannan abun me yasa annabi yake magana a kansu wannan khawarij din? Shine asalin yawan sallar tasu da yawan abubuwan nasu ya zama har da guluwi a ciki. Za mu magana kan guluwi ɗaya kenan. Sannan waɗannan aƙidu su ɗauko na kafirta musulmai, yaƙan musulmai da sauransu, shine abin da ya ja musu wannan laifi ɗin. Kuma mu haka muke. Idan mutum na da addini kalo, ku daina jin haushi in kai a misbehaving, kana da gemu, kana zuwa makaranta, ci habawa ne, kana da ga gemu ga kaza, kana kaza, Saboda ana trust da kai ne, sai kai kuma breaking in trust din. Ina fatan fahimta. To ai kamata din suna karatun Qur'ani, sallah da kaza kaza, sai a ga cewa kuma sun zama sun fi kowa kamanta addinin musulunci, sai zama sun hannu. Shi za annabi ya faɗa su wannan magana din. Da haka yan ɗariƙa, kwantar da hankalinku, in za ku je ku gyara sallah ta zama irin ta manzo Allah, ku gyara. Ina fatan fahimta, ba ku da hujja. Sannan mu wa muka kafirta, wa muka kuma yaƙa? Ina fatan fahimta. Shekara na muna wannan da'awa din. Hasali waɗanda suka zo suna kafirtawan, suna yaƙan mutanen, mu ne muka fita muka yaƙe su, muka wazi akan abin da suke. Ku kuma munafakai shiru kuka yi. Kawai shiru suka yi ba. Akwai wani ɗan ɗariƙa ne ko ɗan bid'a da ya zo yaƙi maganar Boko Haram? Eh? Akwai? Ko da ba sai wazi ba, suna tsoron bindiga. Ina fata an fahimci wannan abu. Ba wanda zai ce a'a, wannan abun ba aqida ce mai kyau ba, wannan abun bai dace ba, wanda ya magana a cikin su. Amma wanda kuke zagan fa, irin su Malam Jafar, su Malam Albani, irin abun mamaki kuma su ne ba ka tsaya kan wannan aqida fa, suna faɗa da ita. Malam Jafar har Maiduguri, haka ne ko ba haka ba? Shi ya tsaya ya faɗa da abin, ya karanta, yana cewa wannan tunanin da wannan aƙida din ba daidai ba ne, wanda sanadiyar haka din ya asar rayuwarsa. Ina fatan fahimci wannan abin. Malam Idris ai ko zama aka yi, an zauna muƙabala awa nawa ana fafatawa dan ya wayar da kan shi Muhammadu sun cewa wannan aƙida ba fa ta musulunci bace, ga kuma matsalarta. Haka aka kuma aka kai ba. Haka Malam Albani ya ringa karantawa har ran da za a kashe shi, sai da ya karatu akan matsalarsa. Ba she ku ba ku yi komai ba. Idan kuma kun san cewa wannan aƙida ba kyau, ba daidai ba ce, kamar da manzo Allah ke wannan bayani, me yasa kuka ja baki ku shiru ku yaƙi aƙidan ba? Ko kun ci amana Allah da manzon Allah, kun yi wazi akan abin da ku san ba daidai ba ne? Ko kun zo matsorata, ku fito ga mutane cewa to ku matsoratan ne yafi muku sauƙi, ko kuma ku ce kun ci amana Allah da manzon Allah din. Amma malaman mu ba su amana Allah manzon Allah ba, sun fito su karar sun bayyana mene, sun bayyana da addinin musulunci, suka ƙara rayuwarsu akan haka din. Kuma gashi yanzu ɗaliban sun ɗora suna ci gaba da wannan karatu din. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka kada wani ya ce muku to ai wai shi so yake to mu ma mu daina sallah ta manzon Allah ko shine wai dan kai mu kalama wannan hadisin. Kullun cewa suke wai su zaman lafiya. Kai, na taba jin wani soko yana cewa eh wallahi mu dai ga sha America ta yi mu wasan zaman lafiya ne. Yanzu America ta yi ka shi kenan sai kai wani alfaji da wannan. Tsakani da Allah, idan America ta yi ka sai kai amfani, sai ka alfahari da wannan yaban? Ai bai kamata ka alfahari da wannan yaban ba. Makiya Allah, makiya addinin musulunci, kana ji fa kwanan nan cewa suke wai duk ƙasashen da ake magana shari'ar da ake a Najeriya ba fa suna ne fa kawai fa, da Zamfara, da Sokoto, da Kebbi, da Kano, da Bauchi, da Jigawa, da nan Kaduna, idan da ake cewa ana shari'a, state na shari'a, kai ka gane wata shari'a ne? Ina fatan fahimta. Amma saboda adawarsu da Allah da manzon Allah, suna sa su wai sai an soke maganar shari'a da ake a other state na Najeriya. Ga sun yadda kafa ƙungiyar 'yan banga, amma sai an soke ƙungiyar Hizba saboda sunan ma na Larabci ne, tana da alaka da addinin musulunci. To irin wannan ƙasa za ta biye ka, ka zo kana tuciya kan alfahari? Eh, dan Allah, irin wannan ƙasar da bata da addinin ka ba, yanzu akwai musulmi da bai san shari'a ne? Dan Allah, mun ba kwa san shari'a, yan dariƙa ku daga ku ce ko ba kwa so, ku fito ku ga mutane. Ina fatan fahimta. Mu dai muna so, kuma ita kaɗai muka yi da ita. Shi wannan tsarin na constitution da wannan ba mu yarda da shi ba. Tsarin da ke na wannan da suka kawo mana, aka tirsasa mana, mu ba mu yarda shi ba, ma san shi kuma. Amma ba yadda muke, an fi ƙarfin mu, ba ma san shi, saboda abin da Allah ya ce mana, mun imani da Qur'ani mu sosai. Annabi ba ce aka ce mashi aka mene, summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabiha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce mun dora ka kan wata shari'a, umarni da gare mu, ka bita, kakka bi musan son zuciya. Mu kuma Allah ya ce mana shari'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna, ko haka ne ayat take kuwa? Shari'a kun min ad-dini ma wasa bihi Nuhan, zuwa da ƙarshen aya, cewa Allah shar'anta mana shari'a.
Ina fatan fahimta. Ita ce muke so muka yadda. Idan kuma demokuraɗiyya da gaskiya ce da ake faɗa, mulki ne for the people, to the people, wani ake faɗa, to mu shi muka zaɓa, ma'ana zaɓin mutane ne ko shine demokuraɗiyya ko? To mu zaɓin mu shari'a. Kaga da sai abubuwa ce yau sai su man tafi. Kaga wasu ma su sun ce su shari'a ma suke so, to ku bar su da ita mu gani. Ina fatan fahimta. A sai a ce ba a yadda ba. Amma yau da masu luwaɗi da ya maɗuga su celebrating ce kaza suke so, sai a ce eh, suna da yanci su yi. Haba jama'a, ka duba duniyar nan fa. Ƴan maɗugo suna da ƙungiya, suna da ƴanci, ba ka saka taɓa su ba a Najeriya. Ƴan luwaɗi ba ka saka taɓa su ba, karuwai ba ka saka taɓa su ba, ƴan shan jini ba ka saka taɓa su ba, su wane ne? Amma wanda ya ce yana son shari'a Allah Maɗaukakin sarki da manzansa, sai ce dan me kuma a soke shari'a, a soke Hizba? Wanda suke wannan abun kuma su ne wai suka yabe ka, kuma kana tutiya da wannan rabon. Kana da hankali kuwa? Ina hankali cikin wannan abun? Ina fatan fahimci wannan abun. To wai abin da suke so shine a babin hujja sun kasa karawa da Ahlus sunna ta a kawo karatu a buga, su faɗa mu faɗa, ai karatu, sun kasa a nan wajen, ko ba haka ba? To bar su makale gindin wasu hukuma mai ƙarfi don a karya mu. To kuma ƙarya ku ta sha ƙarya, ta Allah ba ta ku ba. Ina fatan fahimta. Domin yanzu duniya ta riga ta waye, in ba a karatu a nan na suna, mutane su dubo su dubo ina za ka ishi faɗa. Yanzu abin da ake harbi za ka ɗauka ka gana karatu, za ka ana daura a waje kaza, an riga an wuce wannan wajen. Shine suna so su samu wasu gwamnatoci su ɗaure masu gindi, a yi faɗa da Ahlus sunna, a yi faɗa da sunna. Shine kawai wannan dalilin. Suna duniya su masu zama lafiya ne, mu ne marasa su zama lafiya. Mu da muka ce muna son Allah da manzon Allah, muka ce a aiki da karantarwa da umarnin Allah da manzon Allah, mu ne masu laifi. Har su a wajen su gara wa'yancan da mu fa, ga wajen su gara Yahudu da Nasara da mu Ahlus sunna. To sha ɗaya rubutu ya faɗa ba? Ba ya cin aka za zaɓe ga Ahlus sunna ga kafiri, a zaɓi kafiri ba Ahlus sunna ba? Eh, ko ba kai ce ba? Allah shi kyauta. To bari mu ƙarasa karatun nan. To shi annabi yake cewa da aku ka bashi ya kai Umar, fa inna lahu ashaban, yana da wasu abokan tafiya, ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatin, ɗayan ku zai rena sallar shi idan ya ga sallar su, wa siyamahu ma'a siyamin, zai rena azumin shi idan ya ga yadda suke azumi. Yaqra'una alqur'ana, suna yawaita karatun alqur'ani, kuma la yajawizu taraqihim, baya wuce makoshin su. Yamruquna min al-islam, suna fita daga cikin addinin musulunci, kama yamruqu sahu min ar-ramiya, kamar da kibiya ke fita daga cikin dabbar arba. Yunzaru ila nasli, sai a duba kaifin wannan kibiya din, fala yujadun fihi shay'un, ba komai na jini ko kashi ko wani abu. Summa yanzuru ila risafi, sannan sai a duba wato karfan karan kibiya inda ake ɗora kibiya din ko na wajen, fala yujad fihi shay'un, ba za a samu komai ba. Summa yanzuru ila nadihi, sai a duba kuma karan, zallan karan shine dihi din, fala yujad minhu shay'un, ba za a samu komai ba. Wa huwa alqadah, shine karan wannan kibiya din. Summa yunzaru ila qadadi, sai a duba kuma hanci na wannan kibiya din, ba tana da wasu, me zan ce kenan, kunnuwan kibiya din, ai kun gane shi ko? Kunnuwan kibiya din, kaga za ta tsini haka nan da nan da nan ke kunnuwan, to shine qadad. Sai a duba wannan kunnuwan kibiya ɗin nan, fala yujad fi shan, kuma ba za a ga komai ba. Sabaqal farasa wa dama, ya riga jini, ya riga kashin dabba din, shine faras da kashin dabba din, waddama ya fita. Ayatum rajulun aswad, idan abin da zai sa ku gane waɗannan mutanen su nake nufi, a ko cikin su akwai wani baƙin mutum, ihda adudaihi mithlu sadil mar'a, ɗaya daga cikin damatsansa kamar nonon mace zaka same shi, ma'ana yana da guntulalle ko kuma shanyayye aka haife shi da shi haka, dantse nan haka zaka samu kamar nonon mace, zaka samu irin wannan masu abin nan din, har kuma da ɗan kai irin kamar kan nonon mace ɗin nan haka. Sai ya ce aw mislu bad'atan, aw mislu ko mene bad'atan, ko misalin wata gaba ce, wata tsoka ce kawai, ba kaman hannun mutum normal ba, ta tadardaru, kuma za ga cewa wannan damatsan nashi yana kaɗawa haka.
Yakhrujuna ala hini furqatin minan nas, za su fito ne, za su yi ƙarfi a lokacin da mutane suka samu rarrabo kai. Shine a zamanin Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, an samu rabo kai a wannan, musamman tsakanin shi da Muawiya da Talha da Zubairu da Aisha, Allah ƙara masa yarda. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id sai yake cewa fa ashhadu anni sami'tu hadha min rasulillah, ina shaida muku cewa ba shakka wannan magana na ji ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ashhadu, kuma ina shaida muku, kamar ya ce ina rantsuwa kenan, anna Ali ibn Abi Talib qatalahum, cewa lalle Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda, shi yaƙi wa'annan mutane din. Wa ana ma'ahu, kuma ina cikin sojojin. Kun samu da za ku mamaki, sauran yaƙe-yaƙen da aka yi da Aliyu da sauran sahabbai, sauran sahabbai ba su shiga ba. Yaƙin da aka yi a Jamal, da yawan sahabbai ba su shiga ba. Kun fahimta? Yaƙin da aka yi Siffin, duk sahabbai sun yoɗe jikinsu a ciki. Amma da zai yaƙi wa'annan wannan khawarijawan, duk kuma sai suka mara mai baya, suka shiga cikin sojojin shi kuma. Saboda can akwai shubha, nan kuma annabi ya ba, kamar da makaranta gobe, annabi ya ce in an gansu a yaƙe su, a kashe su din. Kun fahimci wani abun ko? Amma can akwai shubha, ya za a sa'ad da aka ce ku ne manya, ba za ku shigo ku yaƙi ba, sai ce to ka bani takobi wanda za ta sa ce wannan ke da gaskiya, in zan sa ce wannan bai da gaskiya. Da aka sa bin Abu Waqqas ko ma rabi zai je gidan shi koma ce shi wata Allah madaukakin sarki. Amma da aka zo yaƙin Harura, duk shiga suka yi abin nan, suka mara mai ba. Shine Abu Sa'id. Kun kaga Abu Sa'id bai shiga yaƙin Spain ba, bai shiga Jamal ba, amma kuma a wannan ya shiga, saboda wannan akwai umarnin manzon Allah kar akan shi. Allah samu dace. Sai ya ce wa ashhadu anna Ali bin Abi Talib qatalahum, ina shaidawa, ina rantsuwa Ali bin Abi Talib shine ya yaƙe su. Za mu zo mu ji cewa wannan yana cewa a saban da aka samu da Ali dan Abi Talib da sauran duwan suka saba da shi, ya fi su kusa da gaskiya, kamar za mu zo mu ji a nassin hadisi in Allah kai mu gobe. Kun fahimta ko? Wa ana ma'ahu fa amara bi dhalika ar-rajul, sai ba da umarni a je a nemo mai wannan mutumi da manzo Allah faɗa, wannan bakin mutum mai dantse shanyayye ɗin nan. Faltumisa, aka je aka ringa nema, ana nema, sai aka gano shi. Fa wujida, sai aka same shi. Fa utiya bi, sai aka ɗauko shi aka zo da shi. Hatta nazartu ilaihi ala na'ati rasulillahi alladhi na'ata, har sai dan duba na ga irin yadda manzon Allah ya siffanta shi, ga siffar a tare da shi. Aliyu ya kabbara, sauran sa kabbara. Ina fatan fahimta kenan. Wannan yana cewa yana kan gaskiya kenan, ko ba haka ba? Su ma sabon suka yaƙi, suka shiga yaƙin, sun ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa akan gaskiya suke. Yadda wannan mutumin annabi ya labari, baki mai gundulallen hannu, kaza da kaza, sai aka same shi a wannan yaƙi din. Allah samu dace. Muna da lokaci? To za mu ja birki a nan sai in Allah kai mako na gaba. Ka ba minti 5 kuma da 20 da sauran minti 2 ma. Za mu ja birki a nan sai in Allah kai mu karatu sai gobe kenan ko insha Allah ta'ala. A wanda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama, ka tsare mu da tsarka ya Allah. Masu cewa a sashin addu'a suna da yawa, Allah ka fi mu sanin su, ka san bukatun su, kana da duk abin da ka ba kowa za ka biya kowa bukatarsa. Allah ka biya kowa buƙatar shi da mu gaba ɗaya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asitika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله. Saura minti 1 rage ma. Yau Jibrin shi ma ko karatun ya mai zaƙi ne.